السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك
يأمركم أن تذبحوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
Atattakhiduna huzwa, yanzu izgili zaka yi mana? Qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce a'udhu billah, ina neman tsarin Allah, Allah ya tsare ni an akuna minal jahilin, kada in zama cikin waɗanda suke jahilai, waɗanda suke izgili dangane da tambayar da aka yi musu. Wannan ayar tana daga cikin ayoyi da su ma Allah yake zargin alƙawarin da suka warware a baya. Wa id akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wadhkuru ma fihi la'allakum tattaquna thumma tawallaytum. To bayan an zarge su akan warware wancan alƙawarin, sai Allah dawo da su zuwa ga wani alƙawarin kuma, da kuma irin yadda suka warware wani alƙawarin bayan Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki annabin ya ce a yi. Balle annabin da kanshi ya zo ya ce Allah ya ce ya umarce ku da kaza. Amma sun ji abin da ya faɗa, sun ji umarni ne daga wurin Allah, shi ɗan saƙo ne, ya isar da saƙon Allah ne. Amma duk da haka suka biyo baya da wannan mummunar kalmar cewa a tattakhiduna huzwa, izgili za ka yi mana, ma'ana izgili jahilci ne da wauta. Haka ina neman Allah ya tsare ni kada in zama cikin waɗanda suke jahilai, waɗanda za su rinƙa yin izgili da tambayar da aka yi musu. Wannan ayar malamai sun yi magana dangane da sababin saukar waɗannan ayoyin. Waɗansu daga cikin malamai, kamar yadda aka rawaitowa daga Abida As-Salmani, suna kawowa duka kissoshi ne wanda suka shafi Isra'iliyat. Babu wani dalili tabbatacce ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da aka galibi labarai ne waɗanda ake samowa daga su Bani Isra'il ɗin. Da haka waɗansu malamai suka ce wani mutum ne yana da arziki, yana da dukiya mai yawa, amma kuma ba shi da magada sai wani. Da aka tashi sai aka samu gawar a nan, sai aka fara rigima da ƙabilar waɗancan da waɗancan da aka samu gawar. Wayannan suna cewa ku ne kuka kashe, waɗannan kuma suna cewa ba mu muka kashe ba. Waɗansu kuma suna cewa a'a, wani mutum ne yana da kawun shi, wanda wannan kawun yana da ‘ya, shi kuma yana so ya auri wannan ‘yar, amma shi kawun sai ya wanda ya kisan ba, har kuma kisan yana so ya zama matsala, ya zama yaƙi a tsakanin su al'ummar Bani Isra'il. Da haka waɗansu daga cikin masu hankali daga cikinsu sai suke cewa a naqtatilu wa fina Rasulullah, yanzu mu yaƙi junan mu har mu faɗa akan wani abu wanda ba a san gaskiyar shi ba, alhalin akwai manzon Allah a cikinmu. Ba na waye ya kashe wannan mutumin saboda a rage a kashe rigimar. To a nan ne shine Annabi Musa yake ce musu inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara, Allah yana umarta ku da ku yanka saniya. To wannan dalilin wannan abin da aka faɗa sai suke ganin wannan ai izgili ake musu. Ya za sun zo da maganar kisan kai, sun zo da maganar a faɗa musu wa ya kashe rai. Yanzu suna cin karo tsakanin wahayi da hankali, saboda hankali bai ba da, yana ba da cewa ba za a iya samun mafita a wannan abin da aka ce a yi ba. Wahayi kuma yana cewa mafita ita ce a yi wannan abin. Da haka sai suka ce a tattakhiduna huzwan, yanzu izgili za ka yi mana, muna cewa an kashe mutum, kai kuma kana cewa a yanka saniya. Allah ya tsare ni kan in zama cikin jahilai wayanda suke izgili ga mutane. Wanda yake nuna izgilin jahilci ne da wauta a cikin al'umma.
Na'am.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض.
Ka sake roƙon shi, ka tambaye shi, yubayyin lana ma hiya, ya mana bayanin wace irin saniya ce ake so mu yanka. An ce kawai mu yanka saniya, shanu kuma ga su nan iri-iri, akwai manya, akwai ƙanana, akwai maza, akwai mata, akwai kiwon gida, akwai kiwon daji, akwai nau'o'in shanu daban-daban. Yin shi ne yake faɗa ba, ba wai kawai shi ne ya ga dama ya faɗa ya ce a yi ba. Da haka yanzu suka dawo suka ce to ka sake roƙar mana ubangijin naka ya mana bayani akan wannan saniyar da ake so mu yanka. Shine yubayyin lana mahi. Qala, sai Annabi Musa ya ce innahu yaqulu, lallai shi yana cewa, wa kenan? Ubangijin nawa, kaman suke la faridun wala bikrun, ita ba tsohuwa ba mai shekaru, wala bikrun kuma ba yarinya ba mara shekaru, awanun baina zalika, wadda take madaidaiciya ce tsaka tsakiya tsakanin waɗannan, tsakanin tsohuwa mai shekaru da kuma yarinya mara shekaru. To a wannan tsakanin ake neman sani, bana qadim ne, tsoho ne da ɗaɗɗe ne a duniya. Da haka ana so saniyar ta zama la faridun, ba tsohuwa mai shekaru ba. Waɗansu kuma suka ce Farid ita ce wadda ta haifi garke na ‘'ya'ya da yawa, ita ce Farid. Ma'anar dai mutalazim ne, domin ba za ta zama Farid ɗin ba, ba za ta haifi ‘'ya'ya da yawa ba sai ta yi mi, sai ta cewa, saboda asalin alfaridu a larabci shine alwasi'u, abin da yake da faɗi, yake da yalwa. Ana ce ma mai shekaru Farid ne saboda yana da yalwar shekaru, yana da adadin shekaru masu yawa. Da haka suka ce to wannan shine ake nufi da la faridun. Sannan wala bikrun, kada ta zama bikir. An ce albikru shine as-saghira allati lam tahmil, qarama wadda ba suna cewa bikir ana kiran saniya wadda ta yi haihuwa ɗaya zuwa biyu, ita ma ana ce mata bikir. Da haka ita ma za ta shiga cikin wannan ma'ana, wadda ba ko dai wadda bata taɓa haihuwa ba, ko kuma wadda ta haihu kaɗan, to banda irin wannan nau'in na dabbobi na saniya. Awanun baina zalika, ta zama tsaka tsakiya su. Sai aka faɗe ta da irin shi ɓangaren shekaru aka yi magana a kai, ba a yi magana akan wasu ɓangarori wanda ba wannan ba, aka yi magana akan shekaru kawai. Da haka ba a faɗi ɓangarori da yawa ba, an kau da kai a kansu. Da haka sai Allah ya ce, Annabi Musa ya faɗa musu faf'alu ma tu'marun, ku aikata abin da aka umarce ku kawai. Rukum an tadbahu baqara. Anan an sake maimaita umarni, faf'alu ma tu'maru, ku je ku aiwatar da abin da aka umarce ku da shi, saboda a nuna musu cewa wannan ta'annutin da suke yi ba daidai ba ne, abin zargi ne, abin da ya kamata a zarge su ne akai, da haka bai kamata su rinka aiwatarwa ba. Amma duk da haka, duk da wannan faɗakarwar da aka yi musu, ba su ji wannan faɗakarwar ba.
صفراء فاقع لونها، صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Qalu, har ila yau sai suka sake ce ma Annabi Musa alaihi salam, ud'u lana rabbak, ka sake roƙa mana Ubangijinka. Yanzu mun ji ga saniyar da ake so i daban-daban, wacce kala ake nema a cikin wannan din? Shine yubayyin lana ma launuha, yayi mana bayani menene launinta saniyar da ake nema. Qala, sai Annabi Musa ya ce musu innahu yaqul, shi Allah dai har yanzu yana cewa, amsa yana ba ku amsa yana cewa innaha baqaratun safra, saniyar da ake nema Saniya ce wadda take yalo. Ɗorawa me to? Eh, da me ake ƙarfafa shi? Eh, shine yalo. In an ce baƙiƙirin, fari tas, to in an ce yalo, ɗorawa fa me? Eh, ja, sai a ce jajawur. To ɗorawa fa, ɗorawa me ake? Kuma yalo ne za su ce asfar faqi'a. To shine faqi'un launuha, sai ya zama ta zama yalo tars. Ko babu shi a Hausa? Yalo fitin ko yalo zalla kenan za a ce. Da haka tafsiri suka ce har ƙahon da kofatan yalo ake so. Shine ma'ana faqi'un launuha din, ya zama komai da komai yalo ne, babu sirki a jiki. Kuma tasurrun nazirin, tana faranta ran duk wanda ya ganta, sai ta bashi sha'awa. Ga ta gwanin ban sha'awa, tas tas bara a jikinta. Da haka za ta zama faqi'un launuha tasurrun naziri, duk wanda ya kalle ta zai rinka jin nishaɗi da farin ciki a cikin zuciyar shi. To wannan shine kalar ɓangaren amsar wannan tambayar, tunda tambaya suke yi dangane da kala da launi, sai aka ba su kala da launi wanda ake buƙata, wanda kuma kala da launi mai tsanani, mai wahala. Sai suka ƙara yin wata tambaya ƙari akan wannan da ta gabata.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، إن البقرة تشابه علينا، إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Ka ƙara roƙar mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hiya, yayi mana bayani wace irin saniya ce. Mu har yanzu ba mu gane wace irin saniya ake magana ba. Innal baqara tashabaha alaina, shanu fa suna mana kamanceceniya da juna. Dole a sake fito mana da wani bayani wanda zai sake bambance mana wadda ake nufi da wadda ba ita ba. Mu ba ma iya gane bambance tsakaninsu. Za a iya zuwa a samu mai wannan launin kuma a ganta la faridun wala bikirin, kuma duk da haka a kasa tantance, suna da yawa a cikinsu, ba za a iya ganewa ba. Wa inna, amma kuma mu, insha Allah, in Allah ya yarda, lamuhtaduna, za mu shiryu zuwa gare ta wadda ake nema. Da haka a nan sun yi istithna, amma sai suka ce wa inna insha Allah lamuhtadun, kuma lalle mu in Allah ya so, in Allah ya yarda, za mu shiryu zuwa ga wannan saniyar da ake buƙata. Sai Annabi Musa alaihi salam sai ya ba su amsa.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير.
Qala, sai Annabi Musa alaihi salam ya ce, innahu yaqulu, lallai shi Allah yana cewa, ana yana ba ku amsa dangane da abin da kuka roƙa, ku roƙe shi, na roƙe shi, kuma ga amsar da yake ba ku. Yana cewa innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-ard. Ita wannan saniyar da ake nema saniya ce la zaki, a'a, to wannan ba a horar da ita akan komai ba, la zalulun, ba horarriya bace ita. Tana nan a asalinta na dabba na saniya, tana nan a asalinta na ɗabi'ar saniya ta daji, wadda ba wani ɗan adam da ya horar da ita da wani aiki daga cikin ayyukan da ake yi. Da haka ba a horar da ita a wurin huɗa ba, wala tasqil harsa, da suna yamutso ƙasa daga ƙasa suna tumɓuko ta zuwa sama. To ta zama saniya ce la zalulun tuthirul ard, ba horarriya bace wadda take haƙo ƙasa ake huɗa da ita. Wala tasqil harsa, kuma ba ta shayar da gona.
Ba ta ban ruwa a lambu. Ba saniya ba ce wadda ake jan ruwa da ita ana yin ban ruwa na shuka. Da haka babu rashin lafiya, shine musallamatun min al'uyub. Kubutacciya ce daga duk wani aibu da dabba take samu, ita ba ta da shi. Da haka ko an same ta ta cika wannan sharaɗin, aka same ta ba ta da lafiya, to ba ita bace. Ko ta cika wannan sharaɗin aka same ta tana ɗangashi da gurguntaka, ba ita bace. Ko aka same ta da karyayyen ƙaho, ba ita bace. Ko aka ganta da yankan, komawa ne zuwa ga wancan safra'u faqi'un launuha. Tsantsar yalo ce, ruwan ɗorawa. Da haka da aka ce lashi ya tafiya, ma'ana babu wani gauraye na launi a tattare da ita. Ba wani launi da take ɗauke da shi in ba wancan launin da aka faɗa ba. Da haka wannan shine amsar wannan tambayar da kuka ƙara yi. An faɗa muku babu wata illa a jikinta, kowace irin illa. Ba za a taɓa ganin wani aiba a tattare da ita ba. Sannan kuma ta zama lashi ya tafi ha, launin nan kuma ya zama babu cakuɗe, babu mix a cikin shi, tsantsar launinta. Idan aka sami saniya da irin wannan yanayin, to lalle babu ko shakka za ta zama tasurrun naziri. Duk wanda ya ganta zai yi farin ciki, zai ji daɗin ganin da ƙyar ta samu. To kuma za a iya samunta da wannan launin, amma kuma waɗannan nau'ukan abubuwan da aka lissafa na sifofin ba za su samu ba. Saboda zai wahala mutum ya riƙe saniya yana kiwonta yana gudanar da ita, amma babu wani aiki daga cikin waɗannan ayyukan da take yi. Da haka sai ya zama wahalar ta sake ƙaruwa kenan. Shine lashi ya tafiha. Qalu, kawai aje a yanka saniya ba wani bayani? Ai yanzu bayani ya fito. Yanzu ne kai gaskiya, ka zo da gaskiya. Bana da me yake yi kenan? Da ba gaskiya yake yi ba kenan, da ba da gaskiya ya zo ba, yanzu ne ya zo da gaskiya. Kalma wanda an faɗa ma annabi kai tsaye tana ɗaukan kafirci. Tana ɗaukan kafirci. Amma duk da haka, al'ana ji'ta bil haqq. Shi yasa za mu ji daga cikin fawaid da za mu zo na waɗannan ayoyin, za mu ji irin maganganun da malamai suka yi dangane da irin waɗannan kalmomin da suka faɗa ma Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce fa zabahuha, to sai suka yanka ta. Anan Allah ya rufe babin gaba ɗaya. Daga cewa al'ana ji'ta bil haqq, sai yanka ta, sun je sun samo din kuma an yanka ta. Ya aka yi suka samo? A ina suka samo ta? A kwana nawa suka samo? Duka wannan ba zai amfane mu da komai ba. Abinda dai ake so mu sani, an ce su yankan kuma sun yanka. Shine al'ana jikta bil haqq fa dhabahuha, sai suka yanka ta. Kamar yanzu har an je an nemo ta an dawo, a wani gari aka ibada ga Allah. Ibada shine in Allah ya ce ayi ayi, in ya ce a bari a bari. To ga misali na irin waɗannan yadda suke jayayya da ibada, yadda suke kai kawo da bautar Allah. Akwai wanda an ce a yi ba zai yi ba kai tsaye, kamar yadda wa ya yi, kamar yadda ya gabata a kissar Iblis a baya. Fasajadu illa Iblis aba, ya kangare ya ƙi uba shi a halin mutane a bauta. Ga abin da Allah ya ce a yi, mutum ya ta zagaye, ko kuma in ma zai yin kafin ya yi ta ƙunƙunai, ya yi ta maganganu, shi ya za ya kaza, ya za a yi kaza, wannan abin da an ce dole dai sai an yi. To wannan duka yana cikin irin wannan sifa. A ce a yi, ya ce to ayya ba a ce kaza ba, to ai da kaza aka ce, to me yasa ba a halatta kaza ba kuma aka halatta kaza? Duka shine ba na saura ƙiris su kasa aiwatarwa. Me yasa saura ƙiris su kasa aiwatarwa? Zai iya ɗaukan saboda wahalar samu, domin tsanani da wahala da aikin da za su yi wurin nemowan zai sa har sai an cire tsammanin cewa kawai a haƙura ba za a yi ba.
Da haka aka ce fa zabahuha wa ma kadu ta ne dangane da wanda aka kashe. Aka ce ga abin da za a yi, za a samu mafita. To an gama zagayen, an gama zagayen, ƙarshe dai dole an zo an yi abin. Kuma sai ya zama ana ganin idan abin ya faru fa, dole fa asiri zai tonu. Domin a cikinsu ɗin nan dai a ciki ne akwai wanda ya aikata wannan abu. Kuma idan an bayyana asiri fita dangane da wannan kisan kan da aka yi. Shine fadhabahuha wa ma kadu yaf'alun. Gwargwadon yadda suka yi ta'annuti, suka tsananta, gwargwadon yadda Allah ya tsananta musu a wurin sifofin da kuma yadda za su samu abin da ake nema domin a samu mahaɗi na yadda za a samu tayar da wanda ya kashe wannan bawan Allah da suke neman mafita a kan shi. Na'am.
وإذ قتلتم
Ka rinka jifan junanku da shi, ana kuna jayayya, kuna musu akan wa ya kashe, wannan ya ce wannan ne, wannan ya ce wancan ne, kuna jefa ma junanku wannan kisan. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, kuma Allah mai fitar da abin da kuke boyewa ne. Abin da kuke boyewa, to Allah madaukakin sarki zai bayyanar da shi, zai tona asiri a gane abin da yake ɓoye a cikin zuka. Kashe kai, sai kuka rinka jefan juna da wannan kisan. Sai kuka zo kuka ce ma Annabi Musa ya bayyana muku gaskiya. Sai Annabi Musa ya faɗa muku inna Allah ya amurkum an tadbahu baqara, sai a koro labarin har zuwa ƙarshe. To amma a nan sai da aka kawo wancan kissar gaba ɗaya, sannan sai daga baya sai aka zo aka kawo maganar kisan kan. Cewa ku tuna lokacin da kuka kashe kai, kuma saboda sababin wannan kisan kan ne aka ce su yanka waccan saniyar. Ta hanyar yanka saniyar ne za a fito da wanda ya kisan kai. Da haka sai aka kawo wannan a ƙarshe bayan an gama kawo kissar. Saboda me? Saboda abin da ake so a nuna mana a kissar ba wai labarin abin da ya faru ba. Abin da ake so mu sani shine bauta ga ake faɗa. Saboda shine asalin abin da ake so, kuma shine saƙon da ita surar gaba ɗaya take ɗauke da shi. Tabbatar da bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Da haka sai Allah ya ce wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, kuma lallai Allah mai fitar da abin da kuke ɓoyewa ne. Wannan sirrin da ake ɓaɓɓoyewa ana rufawa, to Allah zai bayyanar da shi, Allah zai tona shi. Ce fa qulna, sai muka ce musu idribuhu bi ba'dihha, ku dake shi, shi mamacin kenan wanda ya mutu. Ga gawar shi nan, a ɗauki wani ɓangare na wannan saniyar da aka yanka, shi ne kawai abin da ake buƙata, sai a dake shi da wannan ɓangaren na saniya. Idan aka yi haka, ma'ana ana yin alƙiyama. Yadda kuka gani a idanku an nuna muku Allah ya tayar da matacce, to haka Allah zai tayar da matattu ranar alƙiyama. Wa yurikum ayati, kuma haka Allah zai rinka nuna muku ayoyin shi daban-daban. Daga cikin ayoyin da Allah ya nuna muku shine tayar da wannan mataccen bayan ya mutu, ya tashi yayi magana. Wannan aya ce daga cikin ayoyin Allah. Da haka to haka Allah zai bayyana. Wa fi anfusihim, haka a jikinsu su karan kansu za mu ta nuna musu ayoyinmu har sai ya bayyana gare su cewa lallai Allah gaskiya ne, abin da Allah ya saukar na wahayi gaskiya ne. Haka kullum bincike zai rinka nuna ayoyi daban-daban waɗanda za su tabbatar da cewa lallai akwai Allah, lallai kuma Allah gaskiya ne. Shine hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq subhanahu wata'ala. Domin duk wanda ya ga ayoyin Allah ido da ido, to ya fi kowa cancanta da ya riƙe dokokin Allah, ya fi kowa cancanta da yadda da Allah ɗin. Sannan idan ya yadda da Allah, kuma ya fi kowa cancantar da ya tsaya ya san wane ne Allah. Daga ayoyin Allah da idanka, to wanda yana lizimta maka ka san Allah. Sanin Allah kuma yana komai ka kalla, za ka iya samun aya, wata alama Wadda take nuna maka Allah ɗaya ne. Duk wani abu, shi yasa kowane ilimi yanzu a duniya sai ka samu akwai wani daga cikin wanda suka fi kowa ƙwarewa a wannan ilimin, wanda wannan ilimin ya kai shi zuwa ga imani da Allah. Mutum nawa za su goge a wani miliyoyin kuɗi a kai, wanda profesoshi daban-daban suka mutu a kai ana binciken, amma ƙarshe ana fito da sakamako sai ka gan shi kamar rana a cikin Alƙur'ani. Allah ya riga ya yi bayanin wannan asalin. Saboda Allah ya riga ya tabbatar da cewa zai nuna muku ayoyin shi, kuma ayoyin Allah a kowane ɓangare tashi, kawai ya tashi. To amma Allah sai ya bi da sababi, aka sa sababin da za a yi amfani da shi, kuma aka yi amfani da sababin kuma ya tashi. Da haka yadda kuka gani an yi amfani da sababi a nan an tayar da matattu, to Allah haka zai tayar da ku a ranar tashin alƙiyama, kuma haka Allah zai ci gaba da nuna muku ayoyin shi ko za ku Allah shi kuma bawa ne ga Allah. Da haka gwargwadon yadda ya kai ga sanin ayoyin Allah, gwargwadon yadda ya kai ga sanin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar na hikimomin shi a cikin halittu, gwargwadon yadda zai sake ƙasƙantar da kanshi zuwa ga Allah, ya yadda cewa shi bawa ne. Wanda kuma wannan matsayin na bauta shine matsayi na ƙololuwa da ɗan magana da shi ya ce subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba. Bawa yake kiran shi, saboda kada wani ya ji cewa wai zai kai wani matsayi wanda shi ba bawa ba ne. To idan kai bawa ne, to wannan bautar ta lizimce ka. Ita kuma bauta in ta lizimce ka har lokacin da zaka mutu, bauta tana nan a kanka. Shine wa abudu rabbaka. Daga lokacin da aka ce kayi ba kayi ba, daga lokacin ka fara kangare ma ubangidanka kenan. Bawa ne kangararre. Daga lokacin da za a ce kar ka yi ka aiwatar, daga lokacin ka fara shiga sahun bawa kangararre. To wannan shine misalan da Allah yake ta ba mu a nan, tun daga kissar Iblis da irin yadda yake kangare ma ubudiyya, har zuwa bani Isra'il da irin yadda suke kangare ma yayi kamar yadda bani Isra'ila suke yi. Suka yi su a ranar Asabar da aka hana, suka kashe annabawa, suka yi abubuwa na ta'addanci daban-daban, ko kuma a ce su yi siƙi kamar yadda ya faru a wannan kissar. Ku yanka saniya, su ce a'a mu ga abin da za a yi, a sake dai binciko mana kaza, a sake binciko mana kaza. Kamar yadda zai zo ya ji an ce, da haka Allah ya zarge su, ya kawo mana labarinsu ba wai don mu ji kawai mu ce tsinannu sun rayu sun wuce ba. A sai mu kalli mu mun shiga cikin tsinannun ko ba mu shiga ba. In mun shiga, ya za a yi mu gyara? In ba mu shiga, me alamomin da suke nuna mun kama hanya ta yadda za mu toshe wannan kafar kada mu faɗa a ciki? Wannan shine a kunsa. Darasi mai zuwa insha Allah ta'ala za mu ji kaɗan daga cikin abubuwan da malamai na tafsiri suka fitar dangane da fa'idoji da kuma darussan da za a iya ƙaruwa da su a cikin wannan labarin ko wannan kissar da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana a cikin waɗannan ayoyin. Da haka muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka mai da alkhairi. Ladan waɗannan bayan Allah da za su yi itikafi na wannan adadin, Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar mai da su a cikin mizanin ayyukan shi na alkhairi. Sannan duk wanda ya yi buɗe baki da wannan ruwan, muna roƙon Allah, Allah ya cika alƙawarin da ya yi a harshen manzon shi akan shi ta hanyar ba da ladan duk wani ayyuka da yawa na alkhairi. Kamar yadda ake faɗa kullum a masallaci, ba a rasa aikin da za a yi. Da haka mutum ya yi ƙoƙari ya zama shi ma yana da wani abu da ya aiwatar a cikin ayyuka na alkhairi wanda zai bari. Akwai wanda zai zo ya yi wani aikin, wala Allah banda wanda ya samu suka yi aikin, ya yi aikin ta hannunsu, Ba wanda ya san meri, yana ta ƙaruwa baya yankewa. To irin waɗannan ayyukan akwai buƙatar mutum ya samar ma kanshi irin wannan asusun wanda zai ci gaba da rayuwa da shi. Wataƙila ya manta ya yi, amma kuma wanda ya yi ma bai manta ba, Allah baya mantuwa, zai ƙididdige aikinka kuma ya ci gaba da baka lada da sakamako a kai. Haka duk wanda yake da dama ya yi ma kanshi wani agada, Allah ya riga ya ƙwace mulkiyar daga hannunka, ya mai da mulkin zuwa gare su. Da haka yanzu sai dai su taimake ka, sai dai su yi maka alfarma, sai dai su kyautata maka in masu alfarman ne masu kyautatawa ne. Amma in ba haka ba, ba abin da za ka amfana da shi. Kai da tarawa, su kuma da mora, kura da nan. Kana da wani aiki da zai ci gaba da baka lada a wurin Allah, wanda wannan abin kuma kai za ka fi kowa jin daɗin shi, kai za ka fi kowa amfana da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin.